Duk gwamnonin Najeriya, ku yi irin abin da gwamnan Neja ya yi. In kuna so a zauna lafiya a ƙasar nan, bindiga ba ta kashe aƙida, ku fahimta, ba ta kashe ta'addanci. Abin da za ku kashe shine ideology, tunanin da aka zuba musu, wannan virus ɗin da ya kama kwakwalwansu, wannan gubar da tana so a kwakwalwansu, wannan gubar za ku yi ƙoƙari ku raba su da shi. Dan ko kun kashe wasu ma suna cikin dajin, yan birnin suna nan suna yi wa yan uwansu addu'a, za su koma su je su ɗau bindiga su ma. Abin da ya kamata ku yi, aƙidar gurin da ake yaɗa ta, tushen da ake bubbugar da ita, nan za ku sare jijiyan ku datse ta, to nan ne kun yi maganin abu. Ya ce Lakurawa suna hana mutane yin Salatul Fati. To sai ga wasu nan, sai ga dogayen gemuna daga ko ina da dangalallen wando, Salatul Fati kaza kaza kaza. Cewa yayi Lakurawa, bai kira sunan Izala 1 ba, bai kira sunan Izala 2 ba, bai kira sunan wani malamin salafiya ba gwamnan nan a jawabinsa kwata kwata. To me yasa za ku tsargu idan ku da Lakurawan ba ɗaya ba ne? In ka san da Lakurawa ake, me ya kawo bakinka ku zo kuna cewa gwamna bai muku adalci ba, bai muku kaza ba, bai muku kaza ba? Me ya kawo bakinka? Kuma abin da gwamna ya faɗa na cewa wajibi masallatai ya zama na cewa suna wa'azi da zai haɗa kai, kun fahimci za a rushe abincinku. In ba ku kafirta mutane ba za ku ci abinci ba, in ba ku zagin mutane ba za ku ci abinci ba. Dan haka ba ku yadda ba kuke nema ku yi wa gwamna tawaye. To gwamna, ka ji, dukkan masoya Annabi suna tare da kai, duk bima fi abin da ya shafi kai har wanda ba ma musulmai ba, duk suna tare da kai. Wahabiya ita kadai ce ta ware maka. Kar wani dogayen gemuna su yi ta kiranka suna maka barazana, suna saka ka zo ka fito ka ce a ka jin. Kar wani ya razana ka, dan kun san sun saba haka sharrin Wahabiya. In wani ya fito ya kaftare su, ya yanke kafafun faratun da suke ya kusan al'umman manzo Allah da shi, to sai kaga sun fito suna maganan wai kaza kaza, su yi ta mai ihu. Mutum sai ya tsorata ya hau kan ya zo platform ko ya hau kan wani gidan jarida yana ba su haƙuri yana janyewa. Kar su baka wannan tsoron. Ka sani a ɓangarorin addinin Najeriya duka suna tare da kai akan wannan maganan da kai. Tijjanawa masoya manzon Allah kaf muna tare da abin da ka faɗa, wajibi ne a daina amfani da masallatai gurin rarraba kan mutane. Mun yadda da wannan abin da ka faɗa, kuma mun yadda muna bayan ka a yaƙin Lakurawa da kake yi. Gwamnan jihar Neja, ka ji da kyau, Tijjanawa masoya manzon Allah kaf muna bayan ka. Kadirawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaf suna bayan ka na cewa a daina amfani da masallatai don wajen rarraba kan al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi da ta'addanci ana bayan ka, ba gudu ba ja da baya. Yan Shi'a na san su ma suna bayan ka, ba su yadda da cewa ai amfani da masallatai wajen rarraba mutane ba. Yan Qur'aniyuna ba su yadda ai amfani da masallatai gurin rarraba mutane ba, ba su yadda kuma kar a yaƙi ta'addanci ba. Mutanen da ba su ɗariƙa, ba su Shi'a, ba su kaza, zallan musulmai, su ma suna bayan ka. Wannan ɓangarori musulmai biyar ɗin suna bayan ka. Su waye suka ware suke fushi dan kayi magana akan Lakurawa? Yan ta'adda, yan uwansu Wahabiyya, maƙiya Annabi, su kadai ne, su kadai ne. Da aka kasu zo su cika ka da hayaniya, ah, ga zaɓe ba su da komai, iskanci ne, hayaniyar banza ce, ba su da komai, ba su da komai, ba su da komai, ba su da komai. Karka wani tsorata. Abin da ka faɗa ka faɗi daidai, ka tsaya akan haka, cewa masallatai wajibi a yi amfani da su gurin haɗa kan al'umman Annabi, ba gurin raba kan al'umma ba. Yaƙi da ta'addanci, kar ka ji tsoro dan ka taɓa yan uwansu su fito akan mimbari suna ba yan uwansu kariya. Kar ka ja da baya, kar ka ja da baya. Wannan duka al'umman manzo Allah suna tare da kai. Kuma abin da muke ce maka, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma a yanzu za mu baka formula, za mu baka formula daga Annabi na gane yan ta'addan nan, sawa'un suna daji ne ko suna cikin gari. Zamu baka wannan formula. Duk gwamnonin Najeriya, ku yi irin abin da gwamnan Neja yi. In kuna so a zauna lafiya a ƙasar nan, bindiga ba ta kashe aƙida, ku fahimta, ba ta kashe ta'addanci. Abin da za ku kashe shine ideology, tunanin da aka zuba musu, wannan virus ɗin da ya kama kwakwalwansu, wannan gubar da tana so a kwakwalwansu, wannan gubar za ku yi ƙoƙari ku raba su da shi. Dan ko kun kashe wasu ma suna cikin dajin, yan birnin suna nan suna yi wa yan uwansu addu'a, za su koma su je su ɗau bindiga su ma. Abin da ya kamata ku yi, aƙidar gurin da ake yaɗa ta, tushen da ake bubbugar da ita, nan za ku sare jijiyan ku datse ta, to nan ne kun yi maganin abu.